نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, na gode wa 'yan uwa matasa wanda suka kawo mun ainihin ziyara ta sallah. Dama irin wannan munasaba idan ya zo, ko ba sallan ba ma, 'yan uwa musulmi suka hadu a guri, musamman ma ziyara, to akwai ainihin shawara ko kuma nasiha. Su da suka zo za su yi mun nasiha, ni kuma zan yi musu nasiha. Nasihan da zan yi a wannan sallar dangane da ku matasa, shawara ne zan ba ku akan cewa ta zama bai same mu ba. Wato muddin muna so mu yi addinin Musuluncin nan yadda manzonmu, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ba za mu tsaya ga sauraro kadai ba. Wato mu nemi mu san abubuwan da muka kudurta na akida da sauran abubuwa. Ba don komai na faɗi hakan ba, wannan azumi na wannan shekara aka yi wazuzzuka daban-daban, daban-daban. Idan ka lura da waɗannan wazuzzuka, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai waɗanda suka yi da niyan ƙwarai, akwai kuma waɗanda suka yi da iya abubuwa. To, Allah ya saka kowa ta gwargwadon niyansa. Abubuwan da muka saurara daban-daban, akwai na fadakarwa ga matasa akan cewa kar su zauna duk fassaran da suka ji, duk abin da suka ji, mutum muddin iya fassara Alkur'ani ne, to su nemi su bi diddigin yadda suka fassara din. Shin ya dace da fassaran Ahlus Sunna wal Jama'a kamar yadda suka riya, ko kuma ya yi sabani? To, ba zan tsawaita muku ba, zan kawo misalai wanda ni din naji. Akwai wani malami wanda ake sawa a Dandal Kura, ina sauraron sa sosai. To, yadda ya fassara, akwai aya guda da ya fassara, ya kawo misali a Suratul Baqara, sannan kuma akwai ta biyu wanda ya kawo a Suratul Ma'ida, ɗaya kuma ya kawo daga Suratul Taha. Duk dai yana magana ne dangane da raddi-raddi haka. Amma mu abin da ya dame mu shine, in mutum ya ce Allah ya ce abu kaza a cikin Alkur'ani, to ya kamata ya zamanto hakan ne malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da suka fassara. Ayan farko shine ayan da ainihin abuna Adam alaihi salam da ummina Hawa yadda suka sauko a aljanna. To, malami yana misali ne akan cewa waɗansu mutane wadda ba sa son tawassuli kaza kaza da sauransu. Sai ya fassara ainihin fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat fataba alaihi. To, a fassararsa ya ce fatalaqa Adam, kalimat din da Allah ya faɗa na cikin Alkur'ani, shi ya ce sai na Adam alaihi salam ya yi tawassuli da manzanmu manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tawassulin da ya yi, Allah ya gafarta masa kurakuransa na ci ga wannan ainihin itaciya. To, kaga wannan fassarar, idan aka bibiya yadda Ahlus Sunna wal Jama'a suka fassara, ba haka bane. Fatalaqa Adam, ai kalimat din nan shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine ainihin Allah Ta'ala ya yi ilhamawa Adam alaihi salam Sai ya karanta wannan, ya yi addu'an wannan, Allah ya gafarta masa. To kaga wannan shine fassarar da zaka samu a rubuce a cikin Alkur'ani. To idan aka bibiya wannan maganan da ya faɗa, ba za a same shi a fassare haka ta fassarin Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Sannan kuma shi a faɗarsa yana cewa shine mai sunnan, shine mai bin sunnan. To ta yaya aka kauce wa fassara? Na ɗaya kenan. Na biyu, wato yadda ya zo yana fassarawa na Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida shi kuma ya ce ainihin wallahu ya'simuka minan nas. Da ya zo yana fassarawa, shi ma dangane da raddin ne yake magana cewa wallahu ya'simuka minan nas. Allah ta'ala ne ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye shi ga sharrin mutane. Daga yau sharrin mutane ba za su riske shi ba. To lokacin da wannan ayan ta sauko, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, daga yau shi dai ta wajen tsare shi ko kuma a yi masa gadinsa da sauransu babu. To kaga wannan ya faɗi daidai kenan yadda hadisan da bayanan suka kawo. Amma kuma a nan gurin akwai bayanin da ya yi. Ya ce ai mutanen da ba sa so rubutun sha su meye meye meye, to wallahu ya'simuka minan nas ɗin nan, in ka rubuta kafa kaza, idan ka sha, duk arsasin duniyan nan ba za su same ka ba. A wannan wurin yadda suka yi kabbara za ka yi mamaki. To mutane kabarbari ne suke so. Kawai abin da suka sa a gabansa kabarbari ne, kuma addinin Musulunci yana bukatan hujja ne. Lokacin da ayan ta sauko, sahabbai suna nan. Da Allah ya ce masa ya tsare ka daga nan, ai bai ce masa ka rubuta ka sha ba. Ko ba haka ba ne? Sannan kuma sahabban da suke kewaye da shi sun ɗauka wannan abin suna rubuta suna sha ne? Ba za su bincika wannan din ba? Eh, bari ma wannan din, waɗannan duk rigingimu ne. Yadda za su mayar da shi maganganun da ake za a ce rigingimu ne. To yanzu mai faɗan haka, ba muna cikin kangin wahala ba? Yanzu Boko Haram da sojojinmu ya suke? Idan haka ne, a rubuta mana a kai musu su sha, su kakkashe mana Boko Haram din da kuma yadda ake suke kidnapper da sauransu. Eh? Shi mai faɗan haka yanzu in ka ce masa bari in rubuta maka kafan da kake so din ka sha in gwada da kai, ba zai yarda ba. Saboda hakan za a faɗa mutane a faɗi abin da yake tabbas shine daidai. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi yaki, da sahabbansa sun yi yaki, an kakkashe sahabbai, an kakkashe magabta waɗanda suke yaki tare da su. To manzo ya ce ku rubuta ku sha wannan, shikenan, harsashi ba zai same ku ba. Ya faɗa musu haka, sun yi amfani da hakan. Saboda haka addinin Musulunci wayewa ne, ba kabarbari ba. Kawai mutum ya yi magana kawai Allahu akbar, Allahu akbar, ba haka ba ne. Wato meye ne ya faɗa wannan abin daidai ne, hakan yake. Abin da na addinin Musulunci tabbas ne shi, abubuwan nasa, dokokinsa tabbas ne. In ka faɗi abu haka ne yake. To saboda haka duk fasaran da za a yi in bai kasance yadda ya zo daga Ahlus Sunna wal Jama'a ba, wato fassara ne, wato hawan kawara da Hausawa suke cewa kenan. Saboda haka ku matasa, ku mai da hankali ga irin waɗannan fassarorin da ake yi. Kullum ku bincika abin da malam ya faɗa, ba wai kawai malam ya faɗa ku zauna a kai ku yi aiki da shi ba. Ku bincika. Domin addinin Musulunci ka faɗi yanzu, shekaru masu zuwa kai mai faɗan baka nan, amma kuma akwai masu amfani da shi. In karya ne za a ce, eh, wannan mutum ya yi karyan. Saboda haka ko jikanka zai zo ya karya kaka. Saboda haka a faɗi gaskiyan al'amari. Na Suratu Taha, na Suratu Taha, yadda ya fassara Aya, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Wannan maganan da ya faɗa ya haɗa ainihin manyan malamai guda biyu wanda duniya ta san su, Sheikh Abdallah bin Baz da Sheikh Inyas. Su waɗannan mutane, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Amma in mutum zai yi magana dangane da su, ya kamata a tabbatar cewa abin da suka yi na gaskiya shi za a faɗa. Abin da suka yi na gaskiya. In ka faɗi abu dangane da su, kace su biyun nan sun yi mukabala alal misali, ko ba haka ba? To wace rana, a wane wata, a wane shekara, ina gunda suka yi? Ya kamata a tabbatar da haka. Amma shi ya ce Sheikh Abdallah bin Baz da Sheikh Inyas sun yi mukabala akan ainihin ayoyin Alkur'ani, za a yi musu tawili ne ko ba za a yi masa tawili ba. Akan hakan shi Abdallah ya ce masa ba za a yi tawili ba. Shi Inyas ya ce za a yi tawili yadda yake faɗa. Sannan kuma bayan haka sai ya kama wannan, ya ce Sheikh Inyas ya ce masa, ai akwai ayan da a cikin Alkur'ani, "Man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Duk wanda ya bijirewa ainihin zikirin Allah, ainihin bin Allah, gobe kiyama za a tayar da shi makafo. To yanzu mutanen da suke makafo a duniya, in sun mutu, gobe kiyama za su tashi ba ido ne? Da shi Sheikh Inyas ya tambayi Abdallah bin Baz haka, sai ya ce bai ce komai ba, sai ya fashe da kuka. To a nan ma an yi kabbara sosai dangane da haka. To ayan idan ka bibiya ba haka yake nufi ba. Wanda yake da idon ne, zaman mun nan ne, in ba mu bi Allah ba, ba mu bi abin da aka halicce mu domin sa ba, muka bijirewa Allah, gobe kiyama za a tayar da mutumin da ya yi haka ɗin nan makafo, saboda ya ki bin dokokin Allah. An gane ko? Ya ki bin dokokin Allah. Waɗannan abubuwa ku je ku duba fassarori na Ahlus Sunna. Kamar yadda yake cewa Ahlus Sunna, a je a duba na Ahlus Sunna. Duk fassaran da ya yi ba haka yake ba. Saboda haka duk wanda bai bi Allah ba, bai bi manzonsa ba, ya bijirewa dokokin Allah, to su ne za a tayar da su makafi. Waɗanda suke da idon za su zama makafi. Ba wai makafo wanda yake Allah ya jarrabe shi a nan, amma ya yi haƙuri, lahu aljanna. Wato saboda ɗaukewa idon nan Allah ya tanada masa aljanna. To ina ma batun cewa mutum makafo mai bin Allah in ya tashi gobe kiyama zai tashi makafo? Babu, ba haka ake nufi ba a fassarar. To fassarori ire-ire irin wannan da yawa wanda yake gudana. Kuma ku matasa, wannan wato a taƙaice ne yadda kuka kawo ziyara, ina so in faɗa muku wato akan abubuwan da yake gudana. An gane ko? A cikin fassarorin da ake ji. In ba ku tashi haikan ba, ba za ku samu makamar yin ibada ba. Ibada kuwa kashin bayansa shine akida. In aka lalata mutum akida, shikenan ibada babu. Saboda haka bi Ahlus Sunna wal Jama'a, fassarori na Ahlus Sunna wal Jama'a, manyan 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 fassarori wanda aka rubuta akwai su. Amma ba za ku iya ku bincika a Larabci ba, akwai a Turanci, an tarjama su, an yi translation, za ku iya ku je ku gani hakan ne yadda malami ya faɗa ko kuma ba haka ba. Kowane malami, ba shi kadai ba. Saboda haka a yi hattara. Wannan shine nasihan nawa. Wannan shine nasihan nawa. Matasa, ku tashi haikan, zama bai same ku ba. Muddin in kuna so ku bi addinin Allah daidai, sai kun yi karatu. In ba ku yi karatu ba, kuna bin Wato maganganun mutane, to akwai na ƙwarai, akwai na surkulle. Allah ya kiyaye mu da surkulle. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya mana dace. Wassalamu alaikum. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya wato gafarta iyayenmu da malumanmu, kuma ya tsare mana addininmu, rayuwanmu gaba ɗaya. Allah kawo mana sa'ida, musibu da muke tattare da shi Allah ya kore. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.